Umar Maliki Kuliya. A daidai wannan lokaci, batu na shari'a da ake ta yi a jam'iyyar ADC, wanda ake ganin cewar an kai gargarar da ana tunanin cewar akwai batu za a iya tsallaka layi daga jam'iyyar kenan a koma wata jam'iyyar, waɗansu kuma suna ganin cewar a'a, ana yi wa abin ne kallon baibai dangane da waccan shari'a da aka yi a kotun koli wacce ta gabata a ranar Alhamis. A daidai wannan lokaci, a matsayin ku na wato masana akan harkar shari'a, za a so a ji yaya wannan abu ya kasance, musamman a waccan shari'a da ta kasance, kuma ya kuke kallon abin zai iya bayuwa, musamman a lokacin da ake da tunkarar fitar da 'yan takarkaru a jam'iyyu na siyasa a wannan gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Na farko dai ina so jama'a su gane cewa duka shari'un da suke wanda suka shafi jam'iyyar ADC, a mu ɗauko daga ta farkonta, wacce shi Nafi'u Bala ya shigar a watan 9 na bara, wanda ya je babbar kotun tarayya ta Abuja, ya nemi kotu ta dakatar da shugabancin su mai girma Senate President David Mark da sauran shugabannin da aka zaɓa a jam'iyyar ADC. Lokacin da ya je, ya nemi kotu da bashi oda ta wucin gadi ta tsaye da waɗannan shugabanni na ADC da ci gaba da riƙe al'amuran jam'iyyar. Sai kotu ta ce ba za mu baka ba, ka je tukunna ka gaya musu su zo kotu su faɗi wani dalili da ya sa ba za a baka ba. To maimakon su koma wajen wannan kotun su faɗi dalilin da zai hana a bada wannan oda, sai suka tafi kotun ɗaukaka ƙara. Ban san abin da ya sa suka ɗauki wannan shawarar ba, amma abu ne mai sauƙi, wataƙila da sun koma nan ɗin sun ce ga dalilin su, musamman saboda dokokin ƙasar nan da shari'u da aka yi da yawa sun tabbatar da cewa al'amuran cikin gida na jam'iyya kotu ba ta da hurumin shiga a ciki, sai dai idan abin da ya faru shine saɓa wa tsarin mulkin Najeriya ko dokar zaɓe ko kuma dokar ita kanta jam'iyyar. In ba wannan aka samu ba, ba a son kotu ta sa baki a cikin rigingimun siyasa na cikin gida. Saboda ita wannan kotu ta ɗaukaka ƙara sai ta ce a'a, ka koma baya, ku je ku ba da hujjojinku a wannan kotu ta baya. Nan ma sai suka garzaya suka tafi kotun koli, wacce ta yi hukuncin tare 30 ga wata, ta ce a'a, wannan kotu ke ta ɗaukaka ƙara da kika ce a koma abin da aka kira status quo ante bellum, ke kotun ɗaukaka ƙara ba ki da dalilin za ki ba da wannan, domin tun da shari'ar nan gaba ɗaya ba a gaban ki take ba, kuma kin yi ba da umarnin cewa a koma wannan kotu ta ƙasa, Federal High Court, a je a ci gaba da wannan shari'ar. Saboda babu dalilin za a ba da wannan oda. Don haka Supreme Court ta ce wannan oda ta kotun ɗaukaka ƙara ba daidai ba ne, saboda haka a sake komawa. To abin da ake gani shine akwai wato tarnaƙi kala-kala da aka saka a hanya. In za ku iya tunawa, 29 ga wata, wannan hukunci na kotun Supreme Court, kotun koli, ta ba da shi ran 30 ga wata. Amma ran 29 sai wata kotu ta Federal High Court, ita ma Abuja, ta Justice Joyce Abdulmalik, ta ce ma ta ba da oda ma a soke maganar su mai girma David Mark daga shugabanci, kada hukumar zaɓe ta amince da shugabancinsu. Wanda irin wannan shi ne irin abin da shi Nafi'u Bala ɗin ma yake nema. Kaga Joyce Abdulmalik ta ba shi 29. Banda wannan, sai gashi kuma wai an zo da wani sabon tsari, wai wa'insu wato National Forum of Former Legislators, wai su ma suna da wata ƙungiya, sun kai ƙara. A cikin ƙarar nan sun haɗa da har da Attorney General na ƙasa, cewa Saboda tanadin da ke cikin tsarin mulkin Najeriya, kashi na 225A, duk jam'iyyar da babu jihar da ta samu 25%, kashi 25 kenan cikin 100 a zaɓen shugaban ƙasa, ko take da ɗan majalisa ko da guda ɗaya ne na tarayya ko na jiha ko chairman local government, ko da guda ɗaya ne, to ba ta dalilin zama a cikin tsarin da za a yi a zaɓe, sai a cire ta. To kaga wannan ma wani wato tarko ne wanda kowa ya ga inda aka dosa kuma an san inda za a dosa ɗin. Don haka sai a zauna a dubi abin nan da tsanaki, waɗanda abin da ya shafa. Meye mafita? Sai a duba a ga cewa wannan sabon hukuma dokokin zaɓe an fito da jadawali. Jadawalin nan ina da lokuta. Wannan lokutan kuma kowanne sai an bi shi daki-daki, ba yadda a saba kowanne ba. Misali, ana so a ƙarƙashin dokar zaɓe sabuwar, sashi na 77(4) cikin baka, ina cewa duk jam'iyyu dole sai sun ba da rijistar su ta members ɗinsu kada ya gaza kwana 21 kafin a yi wato party primaries na fidda gwani ake cewa kenan. To kaga wannan tsarin kuma dole ƙarshe primaries ɗin nan gaba ɗaya dole sai an gama su daga nan zuwa 30 ga wata. Na yanzu abin da ake ciki shine, idan ka zauna a cikin jam'iyyar ADC, baka san ma tsabagen me zai faru ba a ƙarshen abin. In aka yi wasa sai a zo a maimaita abin da ya faru a Zamfara. Ku shiga zaɓe, ku ci zaɓe, amma ƙarshe a ce tun da shugabancin da ya fito da wanda suka tsaya zaɓen nan ba halattattu ba ne, saboda haka a ƙwace zaɓen a baiwa wani. Don haka yanzu duk wanda abin ya shafa a cikin ADC yana da zaɓi kala-kala, amma mafi a'ala shi ne daga nan zuwa watakila rana ita yau, kwana 7 kenan, duk wanda yake so ya takara zai shiga wata jam'iyyar in yana so ya bar ADC, saboda sunansa zai zama yana cikin rijista ta members, domin wannan ne kawai zai ba shi damar ya tsaya zaɓe. To don haka duk wanda kwana 7 nan gaba, duk wanda yake so zai iya shiga. Ina ga wannan shi.
Akwai wancan batu da kake na cewar akwai wani percentage da ake buƙata, musamman a zaɓen da ya gabata da INEC ta ba da sharaɗi. Kuna ganin cewar yanzu a cikin wayannan jam'iyyun idan aka ɗauko akwai wadda take da wancan percentage ɗin wanda idan an koma cikin ta ba za a iya samun wannan matsala ba?
Ai wannan in za a shiga, duk wanda zai shiga sai ya yi lissafinsa tukuna ya gani. Tunda yanzu an nuna fara ta fito, don haka sai a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka. Amma ala ayyi halin, ita kanta jam'iyyar ADC nan, ba ku tuna ba, an yi ta tun wajen 2006, kuma ƙarƙashin wato tsarin mulkin jam'iyyar, shugabancin jam'iyyar na ƙasa da na ko'ina na kowane mataki shekara 4 ne sau biyu, daga nan kar a ƙara. Amma tun da aka yi jam'iyyar nan, shugabansu na farko Mr. Nwosu shi ne shugaba har lokacin da ya zo ya bari ya baiwa mai girma David. To da kaga shi kansa ya nuna ya wuce matsayin. Haka shi kansa wannan shi Bala ɗin ma da yake ciki, shi ma ya wuce matsayin. Don haka duk irin waɗannan abubuwan da ana sakawa a hanya, in kuna bin abubuwan da suke faruwa duka, ana so ne a tabbatar da cewa an yi zaɓen shekara 2027 ba hamayya.
Barista Maliki Kuliya, a daɗewarka da gogewarka da sanin ka da harkar shari'a, misali, da yawa mutane sukan ɗora laifi ga ɓangaren shari'a cewa za a yi amfani da su a yi wani abu na ba daidai ba, musamman a harkar zaɓe.